Barka da warhaka. Yau kuma za mu ci gaba da shirinmu da muka saba kawo muku na karin magana, inda za mu fara da karin maganar gurguwa. Ba a gane gurgu a mota sai ya sauko. Gurgu baya koya gurgu tafiya. Gurgu yana gani akan sari sanda a dake shi da ita. Dole a zo ɗaki ya danna gurguwa da ɗan masu gida. Wasan kokuwa ba na gurguwa ba ne, abinda kamar wuya auren gurguwa nesa. Ku yi ku da ke da ƙafa, gurguwa da ta je kallon kokawa. To a nan kuma za mu tsaya da karin maganar gurgu, sai mu faɗa ta mahaukaci. Ga na mahaukacin za mu kawo kamar haka. Ba shiga ba fita, an sa mahaukaci gadin ƙofa. Kanku ake ji, ni wanka na nake yi, mahaukaci da ya faɗa rijiya. Har kun tuna min an ce da mahaukaci baya duka. Ina ruwan wani da wani, mahaukaci ya yi baƙo. Abin ba daɗi, mahaukaci ya ci kashi. Mu je zuwa, mahaukaci da ya hauku. Waɗannan suke ɓata mana suna, mahaukaci da ya ga ɗan shaye-shaye. Hauka da naɗe-naɗe, mahaukaci ya ga sarki da rawani. Gara gida da nan, an kai mahaukaci kurkuku. Ɗibar karan mahaukaciya ya yi yawa sai ta ƙaro maimakon ta rage. Na san za a rina, an saci zanin mahaukaciya. Ku kuka sani, sautin mahaukaci. Yanzu kuma za mu faɗa a ɓangaren kalmar haƙori. Ga na farko kamar haka. Marar haƙori ya huta da yin asuwaki, ballantana tauna aya. Mai haƙori ke sha'awar hura wuta, mai dasori sai kallo. Wannan ai sai masu haƙori, wai an ba tsohuwa sadakar kwakwa. Ta yaya mara haƙori zai san daɗin aya? Ruɓaɓɓen haƙori ya fi baki banza. Dariya ake yi da dadashi, ita kuwa shewa sai da haƙori. To a nan na haƙorin ya ƙare, gashi za mu kawo muku na makaho. Lafiya lafiya, zabi sun ga makaho. Haka na fi so, an ce da makaho je ka ka gani. Duk ɗaya ne, wai makaho ya yo dare. Wari yake yi, an ce da makaho ga ido. Idan makaho ya ce a yi wasan jifa, to ya taka dutse ne. Gani gane mini hanya, makaho ya so tsegumi. Mai ido ɗaya baya gode wa Allah sai ya ga makaho. Mai ido ɗaya sarki ne a garin makafi. Mai ido ɗaya baya kanne. So ɗaya gyaɗar makaho ta ƙone, ta biyu sai ya ci ɗanya. Idan idon makaho ya buɗe, sandarsa yake fara karyawa. Shatalla makahon doki. Za mu tsaya a nan a ɓangaren makaho, za mu kawo muku na kurma kuma. Idan ka ga kurma na gudu, gani ya yi ba ji ba. Ko ba mai yi min faɗa, ba zan yi adashen kurma ba. Allah kaɗai ya san addu'ar kurma. Na ji wannan, an ce da kurma cinye duka. Ba ji ba gani, auren kurfa da makauniya. Da rashin kira, karen bebe ya ɓata. Abin faɗa mai baki ne, bebe sai dai ya dangana. Abin sai da ido, wai bebiya ta auri makaɗi. Za mu tsaya nan wurin kurma, mu kawo muku na kuturu. Ba hawa ba sauka, in ji magudan kutare. Ba hawan ba saukar, in ji madugun kutare. Idan da rabo, sai kuturu ya kama tarwaɗa a ruwa. Komi da mazauninsa, an sa wa kuturu ankwa ta zube. Aikin aiki ne, an sa kuturu kwance jaki da damana. Da haka muka soma, kuturu da ya ga mai ƙyasbi. Kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Idan ka ga mai yatsu yana cin tuwo da kuturu, to tuwon nasa ne. Idan ka ga mai yatsu yana cin abinci da kuturu, to tuwon nan mai yatsun ne. Idan ka ga mai yatsu yana cin abinci da kuturu, to tuwon na kuturun ne. Kowa ya ci ladan kuturu, ya yi masa aski. Abin son rai ne. Ƙawa da kuturwa. Bin diddiga, kuturta da bin ɗan ƙawa. Za mu tsaya a nan, sai kuma wani jikon za mu ci gaba da kawo muku shirin insha Allahu. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Salama TV, da za mu ci gaba da kawo muku Hausa novels na audio tare da bidiyo yaya na comedy insha Allahu. Ku kasance da wannan shashi na Salama TV a ƙarƙashin jagorancin Sanusi El Minister. Mun gode.